Don Allah ya Mubarak, ka taimaka mu, ka sake koma ka yi masa magana. Wallahi zaman nan ya ishe ni. Kuma kullum cikin addu'a nake ko zai waiwayo gare ni, amma har yanzu shiru.
Gaskiya Zainab, ba zan iya komawa wajen Alhaji Ɗanladi ba. Domin na je wajensa na yi na yi na yi da shi domin ya mai da ke ɗakinki. Amma abin ya ci tura. Domin Umma ta yi ta yi, shi ma Kawu Sule ya yi ya yi, ni ma kuma na yi. Amma gaskiya tun da na ga ya ƙi yadda, gaskiya ba zai iya mai da ke ba. Kuma Zainab, tun a baya na sha gaya miki irin wannan kalma. Ga Jamila nan 'yar uwarki ta sha gaya miki, ni ma na sha gaya miki akan ki yi haƙuri ki zauna a gidan mijinki. Kuma maganan nan sama da shekara 2 take, kin ga har yanzu bai mai da ke ba. Kuma ita mace ƙarƙashin tafin ƙafan mijinta take. Tunda Allah ma da kansa cewa yayi ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Amma maimakon ki wa mijinki biyayya, sai hakan ta zo ta kasance. Yanzu mai gari ya waya kenan.
Haba yayi Mubarak, kar fa ka manta, kai kamar a matsayin yayana kake, kuma babban yaya uba ne. Kana so ka gaya min kai ma ka juya min baya ne kamar yadda kowa ya juya min baya?
Zainab kenan. Zainab, ba juya miki baya ne ba. Gaskiya ce kawai na gaya miki, kuma dole ne na gaya miki gaskiya. Zainab, inda kin ji maganganun da muke gaya miki tun a baya, da hakan ba za ta kasance da ke ba. Kuma Zainab, ga ƙanwarki nan, irin abubuwan da take gaya miki, amma duk kika yi biris da su. Wallahi Zainab, ina tabbatar miki da cewa ita mace in dai bata tsaya ta bi mijinta ba, ba za ta yi albarka ba. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake cewa da Nana Fadima ba zai iya amfanar da ita komai ba a ranar gobe kiyama ba, matuƙar bata tsaya ta bi Allah ba. Kin ga yadda biyayya take a ɓangaren zamantakewa na aure. Amma Zainab, dubi yadda kika canza. Zainab, aurenki shine suturarki. Zainab, a baya an sha gaya miki duk abin da za a gaya miki an gaya miki, amma kika toshe kunnenki, kika rufe idonki, kika ƙi ji, kika ƙi gani. Amma ga yanda abin ya zo ya kasance. To yanzu me gari ya waya, kuma yanzu me yake so a yi? Jamila, ni zan tafi.
Sai ka dawo, Allah ya kiyaye.
Amin ya hayyu.
Tashi mai magana. Don Allah ki yi shiru. Ni kuwa Anti Zainab ina da shawara mana. Me ya zai hana ba za ki je gidan su ya Ɗanladi ba? Ki sami innanta ki mata magana. Tunda na ga yana jin magananta sosai.
A'a Jamila, ba zan je gurin inna ba saboda ban san da wani idon zan dube ta ba. A baya na yi mata rashin kyautatawa sosai.
Kin ga irin ta ai, shi yasa ake so mutum ya yi halin arziki ba wai na tsiya ba.
To shikenan, zan je. Amma dai yanzu bani da kuɗin mashin. Sai ki bani.
Kin ganta? Ita kaɗai ce da ni, sai dai ki manage.
Jamila, ta ya za ki bani 200 kuɗin mashin? Kina auren mutum kamar Mubarak a wannan gidan, ki ce mun wai 200 ce kawai da ke.
Wallahi Anti Zainab, ita kaɗai ce da ni saboda ni bana tambayan shi kuɗi.
Kin ji matsalan ki ai rashin wayo, ke ba za ki taɓa yin wayo ba. In kuɗin nan ma da ake ragewa ke ba za ki taɓa yi ba. To ni ma 100 ce da ni, yanzu kin bani 200, 300 kenan. To ta ya za a yi 300 ta kai ni gidan su Ɗan Ladi mai shegin nisan nan?
Ni dai ita kaɗai ce da ni.
Ai baki gaya min ita kaɗai ce da ke ba, da kin gaya min tun shi Mubarak ɗin yana nan sai na tambaye shi ya bani kuɗi, ai zai bani.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la.
Zainab, ki yanzu ne nace miki ki bari zuwa karasa aikin nan, amma shine kike shara da kanki.
A'a wallahi ina, ai babu komai.
To, Allah ya albarka. Yawwa. Bismillahir Rahmanir Rahim ya hayya qayyum Allah. Ai a zauna kuma a huta da sharan ko? Tunda aka zo ba a zauna ba, ai wancan ai wancan. Oh, Zainab. Allah ya sa mu dace. Ya hayya qayyum Allah. Yo Allah am. Ya aka yi? Tunda kika zo ba mu samu mun zauna ba. Ya aka yi?
Ina dan Allah na tuba ku yafe mu. Na fahimci kuskure na kuma na yi nadama. Shi yasa na zo na ba ku haƙuri.
Ba komai Zainab. Ai mu iyaye ne. Kuma har kullum burinmu mu ga 'ya'yanmu suna kan tafarki mai kyau. Idan muka ga za su ratse kuma to za mu yi ƙoƙari mu ja hankalinsu mu yi musu nasiha. Sannan kuma sai mu raka su da addu'a. Saboda haka na ji daɗi sosai a yanda har kika yi nisan tunani, kika yi hankalin da za ki zo ki nemi gafara abin da kika aikata. To na ji daɗi kuma Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ni dai ta ɓangare na wallahi Zainab babu komai. Na yafe miki. Na yafe miki.
Amin inna. Kuma dan Allah ina so ki roƙa min Ɗanladi da ya haƙuri ya maida ni ɗakina. Wallahi abubuwan da na yi a baya ba zan sake maimaita kwatankwacinsu ba.
Haka ne Zainab, amma kin ga ba tun yanzu ake magana akan Ɗanladi ya mai da ke ba. Kin ga gidan nan? Wallahi ga baki ɗaya babu wanda bai fama da Ɗanladi akan ya mai da ke ɗakin ki ba, yayi haƙuri ya dawo da ke ɗakin ki. Amma ya ce shi sam kwata-kwata shi ba zai iya ba. To ƙarshe ma abin da ya faɗa cewa idan aka takura masa akan ya mai da ke, to gaskiyar magana cutuwa zai yi. To kin ga kuma babu ta yanda za a yi ka sa mutum ka takura mutum ya je ya cutu. Saboda haka dai wannan abu babu abin da zan ce sai dai in ce duka gaba ɗaya a yi haƙuri. A yi haƙuri. Allah ya ba da haƙuri kuma abin da za mu ce ya ƙoƙari dai a yi.
Assalamu alaikum.
Ka ga ɗan halak, ka ji an bato. Ɗanladi. An fito?
An fito inna. Ina wuni?
Lafiya lau.
An lafiya inna.
Alhamdulillah.
Ya kuma yara?
Lafiya ƙalau.
Dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri ka rufa min asiri ka maida ni ɗakina.
Wallahi na yi nadama kuma na gyara halayyana. A yanzu duk abin da ka ce na shi zan yi.
Zainab, ai ke riga kin makara. Lokacin da ake ta fama da ke ki gyara ki gyara, ki gyarawa har sai da lokaci ya ƙure miki. To Zainab, a halin yanzu ni da ki gyara da kar ki gyara duk ɗaya yake a wajena. Kuma abin da zan faɗa miki shine ni yanzu babu wani aure tsakanina da ke. Ba zan sake mai da ke a matsayin matata ba Zainab. Saboda ba zan ɗauko tashin hankali in jajibo wa kaina ina zaman lafiya a cikin gidana ba, da ni da matata da 'ya'yana. Ki sa a ranki cewa aure da ni da ke ya ƙare. Sannan bari ma in gaya miki Zainab, ni fa yanzu ko a 'yar aiki ba zan iya mayar da ke cikin gidana ba.
Baby, na san cewa kana haƙuri. Kuma na san tunda baka rantse ba, za ka iya min haƙuri ka maida ni ɗakina. Don Allah ka rufa min asiri. Wallahi ba zan ƙara kwatankwacin irin abin da na yi a baya ba.
Ke yanzu a tunaninki saboda ban rantse ba shine kike tunanin maganar da na faɗa ba haka take ba? To wallahi, wallahi Zainab, aure tsakanina da ke ya ƙare. Ba zan ƙara zama da ke zaman aure ba. Kuma ina so in baki shawara Zainab. Kina ji na? Ki samu miji ki aure. Zuciyarki ta daina dora ki akan Ɗanladi zai mai da ke gidansa. Ba zan mai da ke ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yawa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV. A ba da rabin kuɗi idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako, da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan 9, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai, kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction, Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janun, Farmasir Gobir, saman Bene.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa kai tsaye daga katafar cibiya na ruɗa magunan musulunci Daru Shafa AA Fulani, ganin ya koriji. Kamar yadda kuka yi kiraye-kiraye, Allah subhanahu wata'ala mai iko mai komai ya ba mu dama mun zo mun yada sansanin mu a cikin garin Kano, nan Ɗorayi Sabon Titi, kafin ka je Pancekara, nan saman bene ke na isa sito. Insha Allah za a same mu nan saman bene kusa da jam'iyyar NNPP. Don neman shawara ko kuma ƙarin bayani, kuna ganin lambobin mu suna wucewa. Cututtuka da dama, abin da ya shafi jinnu ko sihiri ko sammu ko farfadiya, su ulcer, su basir, su farfadiya, su sanyi, abin da ya shafi shi HIV wato sida, cututtuka da dama. Lokaci ba zai damu daman fayyace wannan matsalolin ba. Mai sauraro, idan kana gani ko kana jin mu, zaka iya tuntuɓa mu domin neman shawara ko kuma ƙarin bayani. Kowace irin matsala, kowace irin larura, Allah subhanahu wata'ala shi yake magance ta. Da haka ko da idan ka baya gani, muddin jijiyoyin idan basu mutu ba, insha Allahu da yardan Allah zaka cimma nasara. Ido kamar abin da ya shafi yana ko kuma ganin hazo-hazo ko kuma ƙaiƙayi, cututtuka da dama, insha Allahu ko da baka gani, muddin jijiyar bata mutu ba, insha Allah za a cimma nasara. Ummatore nanoɓe ɗengal Fulfulde, kala e on ngoni fuu, mi homni on, mi sani on, mi yelani on. Nda hande bo bandirawo moɗon, denɗirawo moɗon, ɓinguel moɗon Isa Abubakar AA Fulani, ɓi Pullo, tanu Pullo, goɗɗo Nigeria. Oɗon mari ɗubbuji feere feere, oɗon mari andal feere feere, oɗon mari wallinde feere feere. To a ɗon mari saɗirma, to a ɗon mari damuwa, to a ɗon mari miskila ma, haala nyawuji feere feere fuu, to Allah munyi min ballitate. Kala e a woni fuu duniya ɗo, to a ɗon Nigeria ma, to a ɗon Cameroon, to a ɗon Gabon, kala e a woni fuu, to a ɗon Senegal, to a ɗon Ghana, kala e a woni fuu min jarɓante lekki man. Don haka ummatore duniya, mi waɗi alkawal, to Allah munyi mi warayno ɓaawo julde en semin ha birniwol Ngawndere, ha nder birniwol kasa, nder leddi Cameroon. To Allah laamiɗo seniɗo hokkayi yam laawol, amma mi waɗi alkawal, to Allah munyi, to mi maayayi, en ɗon ɗo duniya ɗo, en ɗon poofa, balɗe 25 nder lewru je en ngoni ɗo, to Allah munyi mi ɗon wara, mi waɗay balɗe 10 ha nder birniwol Ngawndere. On ɗon ndaara limaroji am ngal côté Cameroun, premier be deuxième ɗo pat ɗum limaro am. Limaro bo je woni les bo ɗum limaro denɗiraaɓe am, amma limaro je wari premier be deuxième ɗo pat ɗum limaro am. Jotta kam ko on ƴewni salata, amma to Allah munyi balɗe 25 ɗo, to on ƴewni on taway yam, to Allah munyi be bawɗe Allah. Mi homni on, mi sani on, mi yelani on, mi waɗani on hayru. On jarama. Abin da ya shafi ɓangaren Islama muke ba da taimako a kansa, kuma ku sa a ranku kamar yadda muke faɗa, wannan cibiyar ba wai ta iya bane. Allah subhanahu wataala shi yake da komai, shi yake da lamuncewa, shi yake da ikon yin komai. Kuma kamar yadda kowa yake fito ya nuna baiwan da Allah yi wa gidansu, shi yasa mu muka fito muke so mu nuna duniya akwai baiwan da Allah yi wa gidanmu. Ɓangaren ido, ko da baka gani, muddin jijiyar dai bata mutu ba, insha Allah ba ma tantama a kansa. Kamar yadda muka muku alkawari, za mu zo cikin garin Kano bayan sallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta, wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Mun ba da magani an warke Duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman bene, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja, kusa da junction na Aljazira, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman bene, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf tana marhaba da zuwanku.
So, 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 so. Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Bari in shiga.
To da Allah ki ɗan yi sauri.
To ba damuwa. Mama, mama, yawa mama.
Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba.
Wai shin Zainab, ba na hana ki ki danga shigowa gida ba tare da sallama ba? Sai dai ki shigo kanki tsaye babu sallama.
Ni dai mama yanzu ba wannan ba, ki ɗan ban 1000 mana.
1000? Me za ki da 1000?
Zan ba mai mashin ne, yana waje yana jira na.
Zainab, mai mashin ɗin ne har 1000?
To drop na ɗauko shi, kuma kin san a wannan lokacin ba wanda zai ɗauko ni a drop ƙasa da 1000 saboda tsadan man da ake.
Zainab, ba na hana ki ki danga ɗauko drop ki zo ba? Ke ba ki da komai, ba ki da ko sisi sai ƙarya a gari.
Ni dai ki bani, ki bani in je in bashi, jira na fa yake.
Mantawa kika yi. Ai na ce duk ran da kika ɗauko drop sai dai ki je ki nema a can ki bashi. Ni yanzu ma 500 ce da ni, kuma 500 cefane zan yi da shi.
Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne.
Haba Hajiya, duk jiran da ne miki kin ki ki jiran ki, kuɗin ki 1500 ne.
Ban gane 1500 ba kawai saboda ka jira. Malam, ka bani jakana ko in maka ihun ɓarawo.
Tun yaushe na ɗauko ki?
In ban da kai ɓarawo ne?
Ce babbar ɓarauniya.
Ka bani jakana na ce.
Habu, lafiya?
Na ɗauko ta tun daga wata uwa duniya na kata bayan zagayen da ya da ita. Ta zo ta ɓata min lokaci.
Haba Zainabu, haba Habu. Ya za a ce ki zo a cikin unguwa ki zo na kina ta zuba kanki mutunci kuna rigima da ɗan sahu?
Tun da zuwa Allah ta ɗauko ni ta yi yawo da ni sosai.
Kaga, malam, nawa ne kuɗin ka?
Ina 1500 ne.
Kai? Zagaye kai cikin garin nan.
Yawo da ita sosai kuma ta zo nan ta ɓata min lokaci sosai.
1500? Kai. 1500 ka ce ba? Abu wannan abin da ke ba daidai ba ne wallahi tallahi Zainabu. Amma a ce fi sabili kawo jakar yanzu. Miƙo jakar. A miƙo da Allah malam. A! Rike wannan. Rike Ka riƙe ma, ka riƙe dalla malam, haba. Haba.
Matsiyacin banza.
Kaga dalla malam, je ka dalla malam, ba an baka kuɗin ka ba? Dalla wani. Wannan ba daidai ba ne abin da yake fi sabilillahi. Kullum ina ga miki wannan magana amma ba kya jin magana.
Saboda ka bashi 1,500 ne kake nema ka ci mun zarafi? To in dai kuɗinka ne in gaya maka zan baka. Sai me akan 1,500 zaka tsaya wani kana mun faɗa?
Assalamu alaikum. A'a. Mama. Yawwa. Ina wuni?
Lafiya lau.
Mun same ku lafiya mama.
Lafiya kalau. Yanzu kake tafa Tukur?
Wallahi mama.
Wai Lagos. Sannu Tukur.
Yawwa mama. Ya nauyin jiki?
Alhamdulillah Tukur.
Mama.
Oh, ka sha hanya.
Wallahi mama.
Wai.
Ai mun gitta ko ina da ko ina.
Ai ina jin Lagos ɗin nan an ce akwai tafiya.
Eh. To mama, ai kaman awa 38 zaki yi kawai ya kawo. Mama.
Na'am Tukur.
Wai dama wannan yarinya har yanzu bata sani biya fa kuwa?
Har yanzu dai abin nan nan. Sannu Tukur, ban ma baka ruwa ba.
Yawwa mama. Eh, ba komai mama. Yawwa.
Sannu Tukur, sannu da zuwa.
Alaikum.
Aminu alaikas salamu. Habibi sannu da zuwa.
Yawwa. Kin ga yadda kika kyau kuwa? Yadda kika san wata amarya Habibtina.
Kai, ni wallahi Allah tsokana ce kawai. Ina wani kyau. Ina da kamar Salma ka ce wani na yi wani kyau.
Da gaske nake fa. Ina Salma take? Ko dai ta yi bacci ne? Hmm?
Ka manta ta ce a kai ta gurin mamanta?
Madina. Salma tana da wata mama bayan ke ne dama?
Mahaifiyarta fa nake nufi, wato Nadiya.
Oh, oh, oh. Na tuna. Yaushe kika kai ta?
Ɗazu da rana.
To, Allah ya sa ta zauna. I'm missing her already.
Barantana kuma ne.
Da kin san zaki kira ta kika ɗauki ta ki kai ta?
Ba za ka gane ba ne Habibi. Kawai dai irin tausayi ne da jin ƙai irin na mahaifiya. Wallahi Nadiya tana bani tausayi. Allah kaɗai ya san halin da take ciki akan wannan abu.
Habibtina, ni fa a gurina ke kaɗai ce mahaifiyar Baby Salma.
Da gaske kake? To shikenan, na gode da wannan girma da ka bani. Je ka yi wanka.
Zan yi wanka?
Tsamu tsamu rana kake ne.
Sai na fara cin abinci tukuna.
A'a, sai ka fara wanka. Ka ji yadda kake bugawa?
Na ƙi.
Wanka za ka fara. Abinci ko wanka?
Abinci zan fara ci.
Wanka.
Abinci zan fara ci.
Wanka.
Na ƙi.
To bari in sauri.
Yawwa.
Me yake faruwa? Da Allah leƙa ka kira mana Nadiya.
Okay.
Eh.
Wannan kuka na tashin hankali
Ko da Allah fa.
Kamar wanda ake cirewa
kafa. Eh, ko kafa ba? Nadiya.
Na'am baba.
Anya yarinyar nan yau za ta bar kowa ya bacci a yau a gidan nan?
Wallahi Prof ta ƙi yin shiru.
To yanzu kike so mu yi?
Ai mafita kawai a maida yarinyar nan gidan mahaifinta.
To.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar Gidan Kaji, cikin Uwar Soro Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadar Lagos Street, cikin Rahama Plaza, a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, a cikin AA Rano Plaza, a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a layin Canal Turwa STV, layin Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya, cikin garin Misrata. Yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Tabbas cutar olsa wato gyamban ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa.
Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid, wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigeria Natural Healthcare Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata, wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu, wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa muku kai tsaye da katafar cibiya na fuka magunan musulunci Daru Shafa AA Fulani gani ya koriji. Allah subhanahu wata'ala mai iko mai komai ya ba mu dama mun zo mun yada sansanin mu a cikin garin Gombe. Muna nan Barundi area wanda daidai kasuwar Barundi nan saman Beni za a tarar da Daru Shafa AA Fulani gani ya koriji. Gidan warkar da cututtuka kowane iri da yardan Ubangiji. Dukkan wata jinya, dukkan wata larura, duk inda kake a faɗin Najeriya muna iya tura maka sako ko a ina kake, ko ba Najeriya ba, muna da wakilai kuma a ƙasar Cameroon. Dukkan wata matsala, dukkan wata jinya, ba mai yayewa sai Allah subhanahu wataala. Na masu fama da ɓangaren shaye-shaye ko kuma ɗauke-ɗauke, na masu fama da farfadiya kasuwa ko kuma bayan gida ko kuma cikin gidan biki, cututtuka da dama, lokaci ba zai ba mu daman fayyace su muku cututtukan ba. Idan kuna da matsala, kuna da larura dai, ku yi yaƙini, ku yarda da cewa ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wataala. Na masu ɓangaren fama da ɓangaren hawan jini, na masu fama da ɓangaren diabetic, masu fama da ɓangaren HIV, masu fama da ɓangaren ulcer, sikila, sammu, Ciwon daji, basir, ɓangaren ƙarfin maza, ɓangaren al'ada, cututtuka da dama. Ina masu fama da ɓangaren aure, zaga mace namiji zai zo yana neman ta, in ya tafi kuma ba zai ƙara dawowa ba, sai can sai gaba ya ƙara dawowa. Duka ana taimakawa da yardan Ubangiji. Cututtuka da dama, yan uwa, idan kuna da matsala ku tuntuɓi lambobin wayan mu. Mutanen garin Kamaru muna nan Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Najeriya muna nan Gombe, Birnin Kebbi, Minna, Jigawa. Kuma duk inda kake a faɗin Najeriya muna iya tura muku saƙon magani, ɓangaren caji, ɓangaren gaban, insha Allah muna iya tura muku saƙon magani da yardan Ubangiji. Duk inda kuke, kar ku je da kunyi kunyi kun gaji, ba a gajiya da taimako, kuma ku sa ranku ba mai yaye cutan sai Allah subhanahu wataala. Magungunan mu ba su da illa, ba su da matsala, don an bincika an kuma an tabbatar da cewa wannan maganin yana yi kowane irin matsala ne. Kar kai shakka, ka sa ranka ba mai yayewa sai Allah subhanahu wataala. Ina masu fama da ɓangaren ido, ko da idon baya gani, in dai jijiyar idon bai mutu ba, kun tabbatar kun je asibiti, jijiyar idon ba su ce muku ya mutu ba, to insha Allah za a ɗaura ku akan magani cikin ƙanƙanin lokaci kuma za a samu nasara da yardan Ubangiji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amarya, kin sha kamshi. To ai ya kamata ki buɗe min fuskar ta kin gani. Ko har kin manta alƙawarin da muka yi da ke ne na za mu karya martaba da siyan baki?
Yaya, batan kai kai, ina mijina Hashim?
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike kice kin kasa gane abin da yake faruwa.
Ya aka kawo gidana, ina matata take?
Ina matarka zaka ce ko kuma ni ina mijina yake?
Kuma sannan me ya da ka buga da Maidile? Nan fa ka buga ne. Ke kuma gidan kina can Maidile.
Ka fita kafin mijina ya zo ya same ka. Ka fi kowa sanin baƙin hali da baƙin kishi irin na Bashir.
To wallahi ba zan yadda ba.
Wallahi ba laifi na ba ne, laifin masu kai amare ne.
Musaya, an yi musaya.
Wallahi Allah ya isa, Allah ya isa.
Wallahi da zan ga Bashir ɗin nan, da sai ne masa cin mutuncin da ba zai taɓa manta ba har mutuwarsa. Dan iska mutsiyaci tsinanne.
Baki da hankali? Kin san abin da yake cewa kuwa?
So nake yi ka yi min saki na wulakanci wanda ko da mun je gida auren mu ya haramta. Tunda ka ce ba ni da hankali, to yau sai in kashe ka in nuna maka irin nawa dabbancin.
Allah mana ba inda zaki je wallahi.
Kaga akan wa'innan rayukan guda biyu zan iya barar da mutunci na, kai ya zamo dole ma ka janye wannan sakamakon. Maƙaryacin likita kawai.
Musaya na ga labarin duniya bai karewa.
Ban taɓa sawa a raina zan auri yaya Bashir ba. Ni na ɗauka izuwa yanzu kin yi laushi kin karɓi musayar iyayenmu.
Sai yanzu na gane cewa kina son Bashir, shi yasa har kika yadda kika amince da wannan musayar.
Wai wani irin rashin mutunci da zub da daraja yaran nan suke nema su ja mana?
Yanzu abun kunya ƙarshe mahaifinta ya zo ya kama ka ƙirƙiri ka fito da yarsa daga wani ɗaki kuma ba matarka ba.
Yau sai mun kecere ni da kai a cikin gidan nan. Abi ka rashin mutuncin da kake tunani wallahi.
Kuma duk yanda ka zaɓa haka za a cikin gidan nan. Ba fa tsoron ka nake ji ba, kawai rabuwa da kai nake.
Zan iya komai akan matata.
Ba ka da wata mata a cikin gidan nan. Ka koma can gidanka ka je ka samu matarka, amma ba a nan gidan ba.
Musa yana ga labarin duniya bai karewa.
Aure nake so zaka ƙara.
Me kike ci na baka na zuba? Ɗauki mu zalla koda daga cikin roƙon uba kwabo.
Kin san abin da ke cewa kuwa? A'a. Ya kamata da ki duba me.
Ina so kawai ka yi haƙuri. Saboda ni kaina a matsayina na mace na haƙura, kai me zai hana a matsayinka na miji ka haƙura?
Ke? Wa ga miki cewa a soyayya akwai mace ko namiji? Wannan ba abin da nake ƙoƙari mu kusan kamar za mu ceto zuciyoyinmu ne daga halaka ni da ke.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadakin aure na.
Ina za ka same shi? Ka riga ka zauna da mai farar kafa.
Umma buɗe baki ta ce wai ko ciwo take ba ta buƙatar gaisuwa na.
To sai me?
Dukkanin abin da Allah Ubangiji ya halitta, dukkanin halittarsa mutum aljan, babu wata halitta da za a kirawo mai farar kafa ba da.
Masu iya magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, kuma kowane ɗan adam da ka gani da arzikinsa yake tafiya. Komai daren daɗewa, wato ana cewa kusa tana nan tafi, haka zalika komai nisan dare gari zai waye.
Wallahi umma, a halin da ake ciki a yanzu, mutum ma da yake da mace ɗaya yaya ya kaya, ballantana a ce ya ƙara aure.
Kaga dakata ya isa.
To ka je ka gaya mata ka ce na ce ba zan karɓa ba kuma ba zan kai ba.
Shikenan an zo wajen daidai inda maganar take.
Wannan ai abu ne wanda ina ga ba zai yi ba.
Kausar labari Awal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Kabara, mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki.
Asoban, ka sha a hankali, saboda kaka kware ka san baka saba sha ba.
Yanzu Khadija, ni ne ban saba shan wannan lemon ba.
Sauban, kai kaɗai fa kake cin abincin nan fa, amma kana ci hannu baka hannu ƙwarya?
Khadija, wai dan Allah dan Annabi me isa ce min haka ne? Wai me isa da abin da ya kai min sai kin goranta min?
Akwai sauran magana a bakina. Domin na rantse da Allah da ya halicce ni, kuma ya halicce ka. Akwai abin da yake ranka.
Kausar!
Lukman Yusuf.
Kin san shi ne?
Kada a ce wannan zaki aura.
Tabbas shi ne mijin da zan aura.
Wannan da kike ganin sa macuci ne, mayaudari, maci amana. Lukman, Allah ya isa tsakanina da kai.
Wannan shirin zai riƙa zo muku a YouTube channel mai suna Farin Dutse Hausa TV. Kausar!